Wato mai rauni, ba ta ƙarfi. Innaha da'ifa, ta zama to mai ainihin wato rauni duk da ainihin wato ƙarfinta. Kuma wal malaku ala arja'iha.
والملك على أرجائها.
A wannan lokaci za ga mala'iku ainihin wato ay al malaku ismu jinsin, jinsin mala'iku ne gabaki ɗaya, ay al mala'ikatul kiram, mala'ikun nan masu karamci, zaka gansu ala arja'iha, ay ala jawanibis sama wa atrafiha, suna nan suna yawo a gefen ainihin wato sama, gefa na sammai, khadi'ina li rabbihim, suna masu kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki. A wannan rana mala'iku sun sauko suna nan ainihin wato a gefen sammai. To masu ɗaukan al'arshin Allah kuma yaya suke?
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Ranan masu ɗaukan al'arshi na Allah suna nan samaniya, su takwas. Ibn Abbas ya ce sahu ne har guda takwas. Wasu malamai ce a mala'ikun ne guda takwas. Lokacin da Allah ya halicci al'arshinsa, al'arshi babu wani halittan da ya kai al'arshi girma. Al'arshin Allah, kaga sammai bakwai, sama ɗaya zuwa sama ta biyu, tsakanin su kafin tafiyan shekara 500. Sama ta uku zuwa sama ta huɗu kamar tafiyan shekara 500. Sama ta huɗu zuwa ta biyar, 500. Ta biyar, 500. Ta shida zuwa ta bakwai, 500. Tsakanin ta bakwai zuwa si shekara 500. Manzo Allah ce da za a ɗauko da sama da sama uku har zuwa a jefa a kursin Allah, kamar ka ɗauki taro ko sisi. Wa ya san taro da sisi? Lokacin da aka yi taro da sisi babu wanda ya sani. Ya kamata gwamnati nan kuɗaɗen ƙanana wanda don yara su riga ganewa. Ko kamar ka ɗauki, kun san min kuɗi ƙarfe, kamar ne ɗaya da aka yi na ƙarfe, ka je jeji ka shiga Sambisa inda ake da mutu, ka jefa shi. Bayan an jefa a Sambisa, a cikin nan yau da ka je ka ɗauko shi, ka san inda yake? To haka in an ɗauki wannan sammai bakwai aka jefa a ainihin wato kursiyu na Allah, kursiyun kuma an jefa al'arshi, shi ma ka ɗauki kamar sisi ka jefa. Wannan yana nuna maka girman halittan al'arshi na Allah. Kuma Allah ya daidaita kan arshi, ar-rahmanu ala al'arshi tawa.
الرحمن على العرش استوى.
Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya daidaita akan al'arshinsa. Wani irin mun karanta wannan surori da suka gabata. Amma lokacin da Allah ya halicci al'arshinsa kuma sai ya ce wa mala'iku su ɗauki al'arshi. Mala'ikun nan suka ce, ya za mu iya ɗaukan al'arshin nan ya Allah? Sai sun yi yunkuri za su ka ba su yawa. Sai Allah ya ce ku ce la haula wala quwwata illa billah. Suna faɗin la haula wala quwwata illa billah, sai gashi sun ɗauki al'arshi. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Sun ɗauki al'arshin Allah, kuma wannan al'arshi suna ɗauke da shi suna tasbihi, suna la haula wala quwwata illa billah. Yasa duk wani abu mai tsanani, komai tsananinsa, bai kai girman al'arshi na Allah ba. Duk abin da ya tsananta gare ka, in ka kama yin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, sai Allah ya baka saukin sa. Shi yasa Fatima, yar manzon Allah, ta ce, ya Rasulullah, a bani yan hidima a gida waɗanda za su ringa min wanke-wanke da yin girki da sauransu. Manzon Allah ya ce, bari in koya miki abin da ya fi wannan, kuma in kina yi Allah ya ki sauƙin wannan aikin gida. Mijin ki kwanta ta Allah 30, walhamdulillah wala haka 33, ku cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu.
Huwa ala kulli shay'in qadir duk dare. Kuma ku yawaita haula quwwata, sai Allah ya kawo muku sauƙin lamura. Mutane a zamanin manzon Allah sun zo sun ce, ya Rasulullah, barayi masu satan mutane sun sace mana da. A sai yan kidnappers tun zamanin annabi akwai su, sun ɗauka sun tafi da shi. Me za mu yi ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce, ku je ku ringa la haula wala quwwata illa billah. Da mahaifin da mahaifiyar suka koma suna la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Sai gashi suna zaune kawai cikin dare, sai ga ɗan ya dawo. Bayan ya dawo ba shi kadai ba, har da garke na tumakai da awakai da raƙuma da shanu. A sai ɓarayin ne da aka kama la haula wala quwwata illa billah, sai suka gudu suka bar ɗan tare da dabbobinsu. Shi ko da ya farka sai ya ga bai gansu ba, dabbobin kuma sun saba da yaron, sai kama hanya yana gudu, sai dabbobin suka riga binsa, suna binsa har ya dawo gida. Dabbobi ne watakila da suka sato na mutane gaba ɗaya. Sai gashi nan sun biyo yaron nan, suna zuwa sai yaro ya dawo gida. Suna kallon shi suka ce, a'a, yaya aka yi? Ce wallahi Allah ya kuɓutar da ni, kuma sannan na dawo ga dabbobin mutanen sun biyo ni. Sai mutanen suka ce, to mu je wurin manzon Allah mu ce mashi ga ɗanmu ya dawo, amma kuma ga abin da ya dawo da shi, yaya za a yi? Saboda su sahabbai ba su yin wani abu sai sun tambayi manzon Allah mai hukuncinsa. Shi yasa ko Ahalari mun karanta, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi. Duk abin da za ka yi sai ka tambayi hukuncin Allah, me Allah ya ce a yi, me manzon Allah ya ce a yi a cikin abin da kake yi, sai ka zauna lafiya. Saboda haka suna zuwa sai manzon Allah ya ce musu, yaron ku ya dawo? Da me ya dawo? Da dabbobi. Sai ce wannan wani arziki ne Allah ya koro ya baku, saboda haka ku je ku ci halal malak. Ka gani kenan, la haula wala quwwata illa billah. To wayannan mala'iku suna ɗauke da alashin Allah, ga abin da suke karantawa. Ba ma nan ba, dubi bambanci da ke tsakaninmu da su. Wayannan mala'iku masu daraja, masu ɗauke da alashin Allah, amma duk da suna ɗauke da alashin Allah subhanahu wataala, suna kuma neman gafara ga mu'minai masu imani, mutane da ke bayan ƙasa. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Yaya?
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Duk wannan mala'iku mala'iku ne da ke ɗauke da alashin Allah, amma yanzu da masu imani mutane, alladhina yahmiluna wa man hawlahu, da suke ɗauke da al'arshin Allah da sauran mala'iku da suke daura da nan suna tasbihi ga Allah.
ويستغفرون
Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim.
ويؤمنون به.
Sannan suna imani da Allah, suna tasbihi ga Allah, kuma suna imani da Allah.
ويستغفرون للذين آمنوا.
Sannan suna imani gafara, suna ce, ya Allah.
وسعت كل شيء رحمة وعلما.
Suka ce, rabba Ubangijinmu, wasita kullu shay'in ilma rahmatan wa ilma, rahmaka da iliminka ya waci komai, saboda haka
فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك.
Ya Allah, ta waɗanda suka bi hanyar ya Allah ka gafarta musu.
وقهم عذاب الجحيم.
Kuma Allah ka tsare su ga barin azaba na wutar jahima. Kenan kaga mala'ikun gafara, duk da bambancin halitta da ke tsakanin mu da su, amma imani da Allah ya haɗa mu da su, kuma suna neman da gafara. Saboda haka mala'iku Guda takwas, wa yahmilu arsha rabbika, suna ɗauke da al'arshin Ubangiji wanda Allah madaukakin sarki ya daidaita akan al'arshin sa. Hadisin Jabir radiyallahu anhu kala, ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce uzina li, an mai izini. Manzon Allah ya ce an yi mishi izini. Wa mishi izinin kenan? Allah. An uhdithakum an malakin min hamlatil arsh. Allah madaukakin sarki ya bani labari, ya min izini cewa in ba ku labari su wane ne suke ɗauke da al'arshin sa. Kenan Allah ya ga muku ya siffan mala'ikun nan su ɗaukar al'arshi. Buɗe ma baina shahmatu udhnihi wa unqihi. Ku gane yaya tsakanin abin da ke ainihin wato fatan kunnen mala'ikan, tsakanin kunnensa zuwa wuyan mala'ika. Manzo Allah ya ce kamar tafiya ne na sab'u mi'ati ami, tafiya da ainihin wato tsuntsu zai iya filewa ya yi tafiyan shekara 700 tsakanin kunnen mala'ika zuwa wuyarsa. Ka gane girman mala'ikan kenan. Saboda haka tafiyan shekara 700. Wa fi riwayatin an Jabir, daga wani riwaya daga ainihin wato Jabir radiyallahu anhu, anna nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce udna an min idni an uhditha an malakil min malaikatin lahi min hamalatil arsh. Mala'ikun nan da suke ɗauke da ainihin wato al'arshin Allah subhanahu wataala, inna ma baina shahmati udhnihi ila atiqihi masiratu 700 amin. Abin da ke tsakanin kunnensa zuwa wuyarsa wannan mala'ika tafiya ne na shekara 700. Saboda haka kenan wannan yana nuna mala'ikun irin girmansu, yaya kuma girman al'arshi. Bayan girman al'arshin kuma yaya girman Allah subhanahu wataala da ke kan al'arshin. Sannan kuma yana kan al'arshin ya daidaita, yana kallon abin da bakin ainihin wato kunama, ba sauro ba, a ce cinnaka da ke tafiya a cikin duhun dare akan dutse, a falalen dutse cikin duhun dare, Allah ya san shi kuma ya san halin da ke ciki. Don haka ya dan adam, ya kamata dan adam ya san cewa duk inda yake Allah subhanahu wataala yana kallonsa. Babu abin da zai ɓoye wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma aya na gaba Allah ya ce yawma idhin turaduna.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Yawma idhin, wannan rana, tu'raduna, za a bijiro da ku gabaki ɗaya. Fi zakal yawm tu'raduna ala Allah lil hisab, za a bijiro da ku zuwa ga Allah dangane da ainihin wato hisabi. La takhfa minkum kafiya, babu wani mai buya da zai buya a cikin ku. Kisa'i da Hamza da Khalaf sun karanta shi bil ya'i, ay la yakhfa, wa qara al baqun bit ta'i, la takfa, ay litanis. Saboda haka babu wani wanda zai ainihin wato ɓoye ga Allah subhanahu wa ta'ala. La takfa alaihi, ay ala Allah azza wa jalla khafiya min aqwalikum wa a'malikum az-zahira wal batina. Duk abin da kuke gaba ɗaya na ɓoye da na bayyane, ba abin da zai ɓoye ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowannen ku duk abin da ya aikata, Allah madaukakin sarki ya sani, yana kallo. Don haka wayannan mala'ikun gaba ɗaya suna ɗauke da al'arshin Allah. Allah madaukakin sarki na kan al'arshinsa kuma ya daidaita. Wani irin daidaita? Shi ya san daidaitan da ya yi. Amma a wannan yini na alkiyama mun gani kowa zai mutu, ba wanda zai saura, hatta masu ɗauke da al'arshi na Allah madaukakin sarki su kansu za su koma, za su mutu su koma zuwa ga Allah. Al'arshin ya tsaya da iko na Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi duk da yake hadisi ne mai rauni ya bayyana wannan, amma har yanzu wannan yana tabbatar da cewa bayan kowa ya mutu, Allah madaukakin sarki yana tabbatar da cewa shine farkon da ba shi da farko, shine ƙarshen da babu wani abu na ƙarshe. Kana akhiran kama kana awwalan, ya kasance shine na ƙarshe kamar yadda yake shine na farko. Wa kana zahiran kama kana batinan, falaysa fawqahu shay'un fa huwa al-awwalu falaysa qablahu shay'un, wa huwa al-akhiru falaysa ba'dahu shay'un, wa huwa az-zahiru falaysa fawqahu shay'un, wa huwa al-batinu falaysa dunahu shay'un. Shi Allah ya ce huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru.
madaukakin sarki shine huwal awwalu, shine na farko, na farkon da wani abu bai same shi ba, shine kuma na ƙarshe, na ƙarshen da babu wani abu bayansa, kuma shine zahiri wanda babu wani abu sama da shi, kuma shine ayin albatin wanda kuma bayansa babu wani abu, babu.
وهو بكل شيء عليم.
Ga dukkan komai Allah masani ne, ya san komai. Amma duk da irin wannan sifa na Allah, sai aka samu waɗansu mulhidai a cikin wannan al'umma namu suka ɗauki wannan siffa na Allah madaukakin sarki suka kai shi gaba ga Ibrahim Kaulaha. Wai shi Barhama shi ma shine huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kaga halaka ce idan hanyar da wannan kuma ya mutu akan wannan, kaga kafirci. Wanda suka yadda da haka suna bisa, in shi bai yadda da haka ba, ba ka iya mishi hukunci akan wannan. Sai a hukuncin ya hau kan waɗanda suka shi suka ba matsayi bai ba wa kansa irin wannan matsayi. Akwai wasu ana ce 'yan hakika, wannan kafirci ne. Hatta 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun tabbatar da kafircin wayannan masu ainihin irin wannan aƙida mummuna. Shi yasa ƙarshen zamani za ka ga abubuwa kuma wannan su ne a shararan al'umma da Allah madaukakin sarki ke cewa, manzo Allah yake cewa la taqumu sa'a illa ala sharril khalq. Ba kafin kiyama ta tashi sai ta tashi ne akan mafi sharrin al'umma wanda suke rayuwa a wannan da ta kiyama su ne a shararan al'umma. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu. Don haka kenan yawma idzan tu'raduna la takfa minkum kafiya. A wannan rana za a bijiro da ku ga Allah madaukakin sarki, babu wanda zai kowa gaba ɗaya zai bayyana gaban Allah ran tashin alkiyama. Shi yasa Sayyidina Umar ke cewa kafin wannan rana, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi tun kafin a muku hisabi. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu, ku auna ayyukanku kafin a zo a auna a gaban Allah. Fa innahu aqaffu alaikum fil hisabi gadan, ya fi sauƙi akan cewa kafin a ma hisabi ya zama kai kai wa kanka hisabi. Saboda haka ku yi wa kanku hisabi kafin ran tashin alkiyama. Yawma idzan turaduna la takfa minkum kafiya. Sai Allah ya ce
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
me zai faru? Ya Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, kenan a yinin alkiyama za a sako ainihin wato littafin ayyuka, kowa zai karɓi littafinsa. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Yaya? Kuma me zai yi?
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wanda aka ba shi littafin sai karɓa da hannun dama, za a sako littafin, za a sako fefa, kowa sai ya kama nashi. Mumini zai karɓa da hannun dama. Allah ya sa muna ciki. Wanda duk ya karɓa da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu zai samu hisabi mai sauƙi. Kuma in ya samu hisabi mai sauƙi, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai koma zuwa wurin iyalansa yana cikin farin ciki, yana murna. In ya je gaba ɗaya zai riƙa ce musu ha umqra'u kitabiya, ku karanta littafina, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, na san zan samu irin wannan hisabi. Ko a nan duniya, ɗalibi a makaranta, makarantar jami'a ko makarantar secondary school, lokacin da aka yi jarabawa, duk wanda ya ci jarabawa in ya karɓi result ɗinsa ya kalla ya yi kyau, zai tsaya shi kai sai ya riƙa nuna wa abokanansa, ga littafina ya yi kyau, saboda ya yi kyau. Shi yasa muke Allah wadarai ga malaman da suka mai musamman ɗalibai mata su zama ba za su ciyar su jarabawa sai sun yi lalata da su. Ana samun malamai shashashu irin wannan.